Malam, ya halatta mace ta auri wanda gabansa ya daina work? To, zahirin gaskiya malamai sun yi magana akan auren wanda ba shi da gaba. Ya halatta, wasu na ganin ya halatta, wasu na ganin bai halatta ka auri, kai baka da lafiya, ka auri mace lafiyayya ba. Saboda in ka auri mace lafiyayya dole za ka jefa ta cikin wani yanayi daban. To saboda haka bai halatta ba, ya wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Amma dai gaskiya idan har ka gaya mata cewa kai fa haka kake kawai, ce ranki ya daɗe, ni fa gaskiya kin ganni dai haka nake ba abun. In ta ce ta yadda za ta iya kare kanta daga zina, ya halatta, ba wanda ya hana. Amma dai babban tashin hankali ne a wannan zamanin mace ta auri wanda ba shi da kayan aiki ko gabansa ya daina work kamar yadda aka rubuta. Saboda za ta iya je zai iya faɗawa cikin bala'i. Amma kuma yanzu abin da ba ku gane ba, babban matsala ce ka je kai ka san ba ka da ƙarfi kuma ka je ka haihuwa yarinya ka ce za ka aure ta. Kamata ya ka gaya mata, ke wallahi ni fa ba jarababbe ba ne ba. Wallahi tallahi abu ɗan abun na ɗan ƙararrami ne. Ki gane don kar ma ya aure ki zo ki tona min asiri. Akwai wata mace a Saudiyya ta bugo mana waya tana kuka tana za ta kashe auren ita ma. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi mu nan in an yi aure wai ana jewa hotel a tare. Sai an ɗan yi amarci a hotel. Ta je wai ta ga abin kamar yatsa. Na ce kamar me? Ta ce kamar yatsa. Wallahi ko dai in turo musu da magani ko kuma ta kashe auren. Shi kuma mijin yana ta tarfa mai asiri. To kun ga gaskiya ya kamata ka tashi ka nemi magani. Ana faɗa cewa idan mutum yana da matarsa abin ya daina aiki, akan ba shi shekara ɗaya ma ya je ya nemi magani. In ya kasa, matar kawai ta zo ta nemi wani auren malam. Ba magana haƙuri a ɓangaren saduwa. Akwai damuwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana. Mai wannan tambaya za a iya aura, in ma ke ce in ma kai ne, eh ku je ku aura ba komai, ai ba za mu hana wasu su ma su je su ji abin da ake ji ba.